Jam'iyya ma bai isa ya tsaya ba in ba dan mutanenmu ba. To kaga anan gurin cin amanar ƙasar yana daga hannun mutanenmu. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Dukkan su kuma wanda suke yin wannan, daga mai shekara 55 sai mai shekara 60 sai mai 65. Me ya rage maka yanzu? Me ya rage? Ka kai lokacin da shekarunka sun hau, shuganka ya hau, kitsanka ya hau, jininka ya hau, komai naka ya hau. Babu yanda za a yi idan abu guda uku suka hau tattare da ɗan adam su dawo su duka su sauko normal, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi in dai abu uku sun hau, ba sa saukowa gaba ɗaya. Jini ya hau, kitsan mutum ya hau, shugan mutum ya hau, kuma su sauko gaba ɗaya normal, ba zai yiwu ba. Abokanan tafiya ne kawai, babu yadda ka iya. To me ya kamata ka yi? Sai ka tattara yana ka yana ka, ka tattara komatsanka, ka ga me ka halifantar, me ka bari na baya a tarihi. Ba wai titi da za a rinka samu ko na munafunci da gwamnatoci suke sawa a ba wani titi, waye waye road, waye waye way, waye waye road a Abuja da Lagos, duk wannan shirme ne. Me ka kafa a cikin al'ummarka? Me ka gina, me ka kafa a cikin al'ummarka? Shine abin da mutum zai kalla. Saboda haka shugabanninmu, muna muku roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da ku kan tafarki, ku gane gaskiya ku bi ta. Amma a hakikanin gaskiya, inda kuka kai mu yanzu, kun sa mu ne cikin jirgin ruwan da ba zai kai mu gaci ba. Kuma wannan shine hakikanin abu na rashin kyautawa idan kuka tafi da mu a haka. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su, ya shiryar da su, ya kimtsar da su, ya faɗakar da su cikin lokaci tun kafin lokaci ya kure.